Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya ci alwashin hukunta waɗanda ke da hannu wajen zuga malaman wucin gadin jihar yin zanga-zanga. Namadi ya ce ko shakka babu wasu ne suka zuga matasan har suka ɗauki matakin da ya bayyana a matsayin saka alkhairi da sharri. Gwamnan da ya bayyana hakan ne lokacin da yake ganawa da manema labarai a gidan gwamnatin jihar da ke Dutse a ranar Asabar ɗin nan, biyo bayan zanga-zangar da malaman suka gudanar kan jarabawar da aka shirya musu. Wakilinmu Aminu Umar Shuwajo na da ci gaban labarin.
Gwamna Malam Umar Namadi ya ce malaman sun bari ne wasu sun yi amfani da hankalinsu har ta kai ga sun aikata abin da ya gani a matsayin saka alkhairi da sharri, wadda ta sanadin hakan ya ce tuni suka umarci jami'an tsaro da su gudanar da bincike da kuma kama duk wanda ke da hannu wajen zuga waɗancan malamai.
Ina ba da tabbacin cewa duk mutumin da aka kama shi, ko shi wane ne a cikin gwamnatin nan ko kuma a wajen gwamnatin nan, lalle in ka same shi da hannu akan tada tarzoma da tada hankalin al'umma, to lalle za a hakunta shi yadda doka ta tanada. Kuma lokacin da aka fara abun nan, ai dukkan ɗaliban nan kowa an aika masa ya kuma sun yi rijista. Bayan sun yi rijista, sun yi printing duka katin da ya kamata su yi. Me isa a lokacin wannan ba su nuna cewar ba sa so su yi wannan abun ba? To amma kawai daga baya suka yadda suka bari waɗansu mutane suka ziga su, waɗansu mutane suka yaudare su.
Kazalika gwamnan ya ce batun zana waccan jarabawa babu gudu babu ja da baya, kasancewar hanya ce ta ɗaukar waɗanda suka dace ba tare da nuna wa ka sani kowa ya san ka ba ko kuma siyasa.
Babu wata hanyar da za mu iya bi mu zaɓi mutane 3,000 nan ba son zuciya bai shiga ba idan ba jarabawa aka yi ba. To amma saboda mutane suna son sai ka san wane, sai ka san wane za a ɗauke ka, so suke a ƙyale su su zaɓi mutane 3,000 nan ko kai sai wanda ka sani. Mu kuma abin da muka ƙudurta shine ko kai waye, ɗan talaka da kowa yana da yanci daidai da kowa a jihar Jigawa. As long as kai ɗan Jigawa ne, to za mu ba kowa dama daidai da kowa domin ya samu ya wannan abu.
Haka kuma gwamnan ya ce batun zarge-zargen ɗaukar wasu mutane da ba sa cikin shirin da ake yadawa ba gaskiya ba ne. Lamarin da ya sa ya ce daga yanzu babu wanda zai je gurin zana jarabawar ma sai an tantance shi domin tabbatar da cewa yana cikin wancan rukuni ko kuma a'a.
Su ne suka yi shekara 2, kuma mun a kawai mun ga cewar sun yi shekara 2 suna wannan aiki na wucin gadi, ya kamata mu ɗauke su su samu aiki na dindindin.
Kazalika gwamna Malam Umar Namadi ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na ci gaba da samarwa matasa hanyoyin dogaro da kai, kamar yadda ya alkawari yake kuma kunshe cikin manufofinsa 12. Da safiyar wannan rana ta Asabar ne dai malaman wucin gadin suka gudanar da zanga-zangar nuna kin jinin jarabawar ɗaukar aikin da hukumar ilimi matakin farko wato SUBEB ta shirya musu, bisa zargin an yi hakan ne don kakkaɓa wasunsu daga cikin tsarin ɗaukar aikin. Muhammad Aminu Umar Shuwajo.
To da wannan rahoto kuma muka kawo ƙarshen labaran baki ɗaya. A madadin shugaban sashen labarai Garba Yakubu, sai kuma wanda ya sada na ku Muhammad Salisu Yahaya, yayin da injiniya Nuhu Muhammad ke kula da na'ura. Sunana Shamsuddin Abdullahi ke muku fatan alkhairi.